Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 38. Mami, barka da dare, ya gidan? Dama zan sanar miki halin da ake ciki ne akan Asiya. Ba kowa ne ya ɗauke ta ba sai ƙarfin iko, don haka yana neman nairorin miliyoyin kuɗaɗe, har naira miliyan 500 kuɗin fansa. Ya ce ko a biya ko ya kashe ta. Muna da option guda biyu, ko a ba su kuɗaɗen nan ko kuma mu jira sun dawo da gawar Asiya. Ya ƙarashe zancen cikin halin ko in kula. Cikin razana mami take furta, "Miliyan 500 fa, haba, ai kuɗaɗen sun yi yawa. To kai yanzu Ridwan, ya kake son a yi ne? Kai yanzu babu wannan kuɗaɗen a wurinka ne?" Akwai fiye da haka ma, amma ba za su fita akan lokaci ba. Ke kan mami, ai na san gadon da kika ci na abbanmu sun fi miliyan 500, kuma na san kina da tattali. Kawai ki ba da kuɗaɗen nan a karɓo ta, daga baya kuɗaɗen suna ready zan maida miki. Ya ƙarashe zancen yana mai kallonta. Inna lillahi, haba Ridwan, gadon nawa duka duka fa 500 ne, kuma sai na bayar da su dukansu? Ta ƙarashe zancen zufa na keto mata. Mami, kar ki manta ɗiyarki ce fa, ke ce silar zuwanta duniya, kin ga kin fi ni sanin zafinta. Ni kam kuɗaɗe na ba za su haɗu ba cikin sati ɗaya, ki ɗauka rance ne za ki bayar, za a maida miki. Ya ƙarashe zancen yana mai amsa kiran da ya shigo wayarsa, cikin rage murya yake waya. Mami kam ta gama ruɗewa jin a wayar da yake yana faɗin, "A'a, kar ku kashe ta, za a sami kuɗin gurin maminta." Cikin tsoro ta miƙe tsaye tana kallonsa, jin ya kai ƙarshen wayar ne. Cikin hanzarinta ta tara numfashinsa, "Ai dai ka ce za ka maida min kuɗina ko? Dan ka san wallahi ba na barin kuɗina a hannun kowa ne, in dai rance ne." Ta ƙarashe zancen tana kallon yarda ya zuba mata idanunsa masu kwarjini. Ai bashi na ɗauka kuma zan biya. Kar ki damu, ni ma na san hukuncin wanda idan ya ci bashi in har bai biya ba. Yaushe zan karɓi kuɗaɗen nan? Ya mata tambaya yana mai danna wayarsa. Yanzu ma in har ka shirya, mu je daga ciki sai in baka su, don suna ɗaki. Ka san bana ajiya a banki, don su ma ban yarda da su ba. Ta ƙarashe zancen cikin rawar murya. Ok, idan kin tattaro kuɗaɗen, zan shigo da safe na karɓa. Zan shiga daga ciki, barci nake ji. Tashi ya yi tare da kama hanyar da za ta sada shi da ɗakinsa. Ganin mami na kallonsa ne ya sa shi tunawa da ya manta bai tafi sashin Amatullah ba. Au, Ridwan, kenan yanzu ɗakinka kake kwana? Cewar mami cikin jiran amsa. Fat da ƙarfin tsiya haka ya ji ƙirjinsa na bugawa. A hankali ya waigo yana nazarin amsar da zai bata. Kamar mai tunani haka yake kallonta, cikin rage murya ya ce, "Mami, yau ɗaki na zan kwana, saboda yarinyar har yanzu tsoro na take tun daren farko, na bar ta har sai ta gama samun lafiya ne." Ya ƙarashe zancen tare da fara taka matattakalar step cikin hanzari. Da idanu mami take kallonsa, wato ita yake bawa amsa babu kunya. Eh lallai Ridwan, girmansa ya zo da abubuwa daban-daban. Saƙawa da kwancewa take akan mafita, a ƙarshe dai hanyar ɗakin nata ta yi tana tunanin yadda za ta ɗau mataki akan Amatullah domin gudun ɗaukar ciki a cikin gidanta. Garin Kwatano, Alhaji Isa Sharifai zaune a ɗakinsa, shi kaɗai, duk juyin duniya ya yi yayi da mijin Fauziya ya nuna masa inda su mami suke, amma sam ya nuna masa bai san inda suke ba. Shi ma neman su yake shi da matarsa. Gyara zamansa ya yi, duk abin duniya ya ishe shi, ya rame ya yi duhu. Abinka da farin mutum, nan da nan ya fita hayyacinsa. Cikin ƙarfin hali ya ɗauko wayarsa Tare da dannawa abokinsa Alhaji Aminu kira. Cike da damuwa yake sauraron Aminu, inda yake faɗa masa an samu labarin inda Balarabe yake. Zumbur ya miƙe daga zaunan, har wani sosa kai yake yi. Cikin hanzari ya ce, "Alhaji Aminu, a wanne gari aka samu ɗana? Gaya min don Allah, kuma wanda ya ce ya san inda yake, ka haɗa ni da shi. Don wallahi ni a yau ɗin nan zan tafi. Yanzu fa ban da kowa a gabana. Please, ka taimaka, ina jira." Safa da Marwa ya soma yi cikin ɗakin. Daga can ɓangaren ya ce, "Alhaji, wallahi mace ce kuma ta nemi a ɓoye sunanta. Maganar da nake maka yana nan a garin Abuja. In ka je za ka haɗu da ita, kuma za ta nuna maka gidan da yake, amma da sharaɗin sunanta ba zai fita ba." "Ai wallahi ba zan bari sunanta ya fita ba. Kai dai don Allah je yanzu ka biya tiket na Legas. Na Abuja ma haka. Don Allah hanzarta ka kira ejen ɗinmu na Abuja. A yi komai kafin mu ƙarasa Legas ɗin. Ka ga nan da sati ɗaya za a sake komawa zaman kotun nan." Ya ƙarashe zancen yana kai kawo cikin ɗakin. Ƙarasawa bakin windo ɗin ɗakin ya yi yana mai kallon ƙasa. Idanunsa na zub da hawayen takaici. Babu waɗanda yake da muradin gani illa iyalansa. Daga ɓangaren Barista Hadiza kuwa, zaune take a ofis ɗinta. Sakatariya ce ta shigo cikin shiga ta alfarma, sanye cikin doguwar rigar material mai kalar pink. Cike da nutsuwa ta ƙaraso ofis ɗin, cikin girmamawa ta gaishe da Barista Hadiza. Kana ta gyara tsayuwarta tana mai ƙoƙarin isar mata da saƙo. Barista Hadiza cike da fara'a ta amsa da lafiya lau, tana mai danna wayarta. "Shugaba, akwai wata da ta zo yanzu neman ki, wai tana da case ɗinta a hannunki, ta ce sunanta Falmata." Ta ƙarashe zancen cikin jiran amsa. Ɗan jim Barista Hadiza ta yi alamun tunani tana juya biron da ke hannunta, kana ta ɗan dafe kanta cikin son tuno wace ce Falmata. Rasa gane wace ce ya sanya ta faɗin, "Ok, ki ce ta shigo don akwai inda zan je." Ta ɗau biro ta ci gaba da rubutu. Cikin ban girma sakatariya ta bar ofis ɗin. Kusan mintuna 2 Barista Hadiza tana rubuce-rubuce. Ɗago kan da za ta yi ne ta hango ana murɗa handle ɗin ƙofar. Hakan ya sa ta tattaro nutsuwarta akan wace ce za ta shigo. Matar da ta shigo, wacce aƙalla za ta wuce shekaru 40 da haihuwa, fuskarta sam babu rahama, a ɗaure tamau, tana sanye cikin shuɗiyar atamfa, riga da zani. Hijab ɗin da ta sanya kalar na 'yan mata ne, don ƙarami ne bai sauka ƙasa ba. "Barista Hadiza Ibrahim ko?" Ta yi magana tana matsowa kusa da ita. Barista Hadiza zazzare idanu take ganin yadda matar take ƙoƙarin zuwa gab da ita, har tana ƙoƙarin haɗa kafaɗa da ita. "Baiwar Allah, lafiya kuwa?" Ta tambaya cikin fargaba. "Don ubanki ina fa lafiya, amma dai yau za ki gane kuranki, shegiya mai baƙin hali." Hadiza sosai ta ruɗe, hakan ya sanya ta neman wayarta domin kiran security.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Murɗe hannun Hadiza matar ta yi cikin zafin nama. Hadiza kuwa kasa tashi ta yi domin yarda matar ta sanya hannayenta masu kauri da maƙure mata wuya. Cikin azaba take kallon wayar tana ringing. Jin ringtone ɗin kiran mijinta ne ya sanya ta soma marmatsawa da hannunta domin ɗaga wayar. Cikin tsananin mamaki take kallon matar da ta sanya hannu cikin jakarta ta fito da acid. A kiɗime Hadiza ke kallonta yadda take buɗe murfin acid ɗin. Wata ƙara mai ƙarfi Hadiza ta saki jin yadda acid ɗin ya ratsa jikinta. Matar cikin ƙarfin hali ta ce, "Wannan shine hukuncin wanda ya shiga gonarmu." Ɗaukan acid ɗin ta yi tana ƙoƙarin ƙara mata. Wata gigitacciyar ƙara Hadiza ta ƙara saki, wanda sai da sautin ƙarar ya shiga kunnen sakatariya. Daga ɓangaren Ridwan kuwa, cikin hanzari yake shirinsa domin zuwa gidan Hajiya Rabi shi da Amatullah. Sanye yake cikin babbar shaddar safara gizna wanda ya sha ɗinki wurin ƙwararren tela. Takalmin da hularsa ba ƙaramin gyara masa ƙuruciyarsa ya yi ba. A hanzarce yake sanya agogon diamond a hannunsa. Kana ya ɗau wayoyinsa ya fito daga ɗakinsa cikin sassarfa.
Kai tsaye ɗakin Amatullah ya zarce. Iske ta yayi tana shiryawa cikin kayan da ya umarce ta da ta sanya. Ita kuwa ta cikin niƙab take kallonsa, domin sam bai yarda ta fita babu niƙab ba. "Na shirya," shine kalmar da ta furta. Shi kuwa kallonta yake tare da faɗin, "Ok, mu je, sai mun biya mun gaishe da mami," ya yi furucin tare da yin gaba. Cikin hanzari ta bi bayansa, inda kai tsaye ɗakin mami suka nufa. Suna isa iske Amina suka yi tana kwance ƙafar mami. Tana ganin Ridwan ne hakan ya sanya ta tashi, tana so saƙeya don ta san baya rena abun magana. Amina kam sosai take kallon Amatullah, domin Anisa ta ba ta labari ashe da gaske dai take amaryar kyakkyawa ce. Murmushi ta sakarwa Amatullah tare da gaishe su dukkansu. Amatullah ta amsa, shi kam mami ya soma gaisarwa, kana ita ma Amatullah ta gaishe da mami cike da jin tsoron kar ta ƙara yanka mata baƙar magana. "Mami, za mu je gidan Hajiya Rabi, sai mun dawo," ya yi furucin yana mai riƙe hannun Amatullah domin su bar ɗakin. Cikin hanzari suka fice daga ɗakin, daman Amatullah ta ƙosa su bar ɗakin saboda mami. Suna fita mami cikin ɓacin rai ta ce, "Shaggiyar yarinya, ta san daɗin namiji." Anisa cikin mamaki ta ce, "Haba mami, matar aure ce fa, kuma tare da mijinta take, ke fa surukarta ce. Don Allah mami, kar ki yarda ki yi furucin nan gaban mijinta ko kuma a gabanta, ai sai ta rena mu." Ta yi furucin cikin faɗa. "Haba shalele, daina damuwa da banzar yarinyar nan, ai za ta bar mana gida ne, don wannan ba ta da kunya. Biki ga kama hannunsa ta yi a gabana ba?" "Mami, laifin ɗanki za ki gani, ai shi ne ya riƙe hannunta, kuma shi ma ai a musulunce ba laifi ba ne, ai ma'aurata ne," ta yi magana cikin turo baki gaba. Mami kam kasa magana ta yi don ta ga ran autarta ya ɓaci. Mintuna 20 suka ɗauka kafin su isa gidan Hajiya Rabi. Babban falonta suka samu guri suka zauna. Ganin shiru babu kowa a falon ne ya sanya shi kiran Suhailat domin sanar musu da sun ƙaraso. Amatullah kam tana kallonsa yana waya, kana ta mai da kallonta akan hoton Hajiya Rabi da ke maƙale a jikin bangon ɗakin. Ɗayan hoton da ke gefen nata take kallo cike da tsoro da fargaba, a hanzarce ta miƙe tsaye tana mai ƙarasawa gaban hoton. Muryan tana rawa ta kai hannunta saitin hoton tana faɗin, "Hoton fafi na kuma, ku duba mana." Juyowa ta yi tana kallon Ridwan, shi ma ita yake kallo cikin damuwa. Kana ya miƙe tsaye tare da riƙe hannunta da ke ƙoƙarin taɓo hoton. "Kin san shi ne?" Yana mai tsare ta da idanu. Hawaye cike da kwarmin idanunta, murya a sarƙaƙe ta ce, "Wannan hoton sak fafina ne, wallahi ko tantama ba na yi, wallahi shi ne a wannan hoton." Fesar da numfashi ya yi riƙe da ƙugunsa, kana cikin rage murya ya ce, "Please, zauna, ba na son mutanen gidan nan su fahimci komai, ga Hajiya can zuwa, maza ki samu wuri ki zauna kafin ta ƙaraso." Ya ƙarashe zancen yana mai jan hannunta domin komawa mazauninsu. Hajiya Rabi cikin ƙasaita da shiga na alfarma take taku har ta ƙaraso gabansu. Cikin jin daɗi ta ce, "A'a, wa zan gani haka kamar mai nasara? Yau dai cikin sa'a nake," ta yi furucin tana mai sauke idanunta akan Amatullah da ke aika mata da murmushin dole. Ridwan murmushi yake yi yana mai kallon Hajiya Rabi. Cikin ban girma yake gaishe da Hajiya Rabi, kana cikin jin daɗi ya ce, "Ifa, yau ma ɗin dan karki ce ban cika alkawari ba ne, kin san ayyukan namu ne sai a hankali." "Kai mai nasara, anya kuwa, ka dai ce yanzu ka rage zumunci kawai," cewar Hajiya Rabi. Ban san me zan ce ba, yanzu dai a taƙaice na kawo miki amarya ku gaisa." Yana kallon yadda Amatullah ke gaishe da Hajiya Rabi cikin ladabi. Hajiya Rabi cike da jin daɗi ta amsa gaisuwar, a san zuciyarta kuwa sai faɗi take. Damar Ridwan ya san inda ake neman kyawawan mata haka, haba, dole ne zai ce baya son Suhailat. Nan da nan ta ji tana taya ‘yarta kishi. Isowar Suhailat ne ya sanya shi ɗago kai, yana kallonta yadda ta caɓa kwalliya a fuskarta. A hanzarce ya ɗauke kallonsa a kanta, murya na rawa ya ce, "Ai ga Suhailat na, daman ina jiran ta fito ta ga antinta." Kallon Suhailat yake don ta zuba wa Amatullah idanu kamar za ta haɗi zuciya. Cikin ƙoƙari ta ce, "Masha Allah, Habibi, wannan ita ce uwar gidan tawa, na ganta kamar ma ba Bahaushiya ba." Cikin kauɗi da takaici ta yi maganganunta. "Eh, Balarabiya ce, gaisuwa ma cikin Hausa sai da na koya mata, don haka ba ta jin harshen Hausa." Yana kallon yadda take ƙara bin Amatullah da kallo. Amatullah kuwa ƙin ɗago kai ta yi bare har su haɗa idanu, domin maganganunta sun matuƙar ba ta mamaki. Wai uwar gida, kuma wai ita ce Ridwan ke faɗin ba ta jin Hausa. Sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke, tana jin yadda suka ɓarke da hira daga shi har Hajiya Rabi da Suhailat ɗin. Tana jin Suhailat tana faɗin, "Habibi, yanzu idan zan yi magana da amarya, sai dai magana kurame kenan?" Ƙwarai kuwa, sai dai ki mata na kurame. Dan in kin shekara ma kina magana, bata san me kike faɗa ba. Ya ƙara zancen yana mai kallon Amatullah da ta ɗago kai.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Suna haɗa idanu da Suhailat, a hanzarce ta sauke kanta, ta kuwa Suhailat duk ta kiɗime, don kyawun Amatullah ya firgita tunaninta. Hajiya Rabi shiga daga ciki ta yi, hakan ya sa Suhailat dawowa kusa da Ridwan ɗin, ta zauna kamar za ta faɗa jikinsa. Haɗaran da ya yi ne ya sanya ta gyarawa. "Habibi, wa ita wannan yarinyar Balarabiyar Saudiyya ce ko ta Itofiya? Don gaskiya Larabawa ba su da imani, mugaye ne wasunsu." Cikin razana Amatullah ta ɗago kai tana kallonta. "Kaga kallona take kamar ta san abin da nake faɗi. Kuma fa wannan yarinyar za ta yi gulma da munafunci, daga jin ina magana sai ta ɗago kai. To ai tana son koyon harshen Hausa, kin ga dole ne ta ɗago kai. Kin ga tafiya za mu yi, ki ce wa Hajiya na tafi, za mu yi waya, ba sai ta fito ba." Ya ƙarashe zancen yana mai tashi tsaye. Amatullah na ganin ya tashi, zumbur ta miƙe tsaye, kau da kanta ta yi daga kallon da Suhailat ke aika mata. Tana nazarin yadda Suhailat take zaginta. Ridwan gaba ya yi, Amatullah na bayansa. Hakan ya sa Suhailat hanzarta ƙarasawa kusa da Amatullah, cikin dariyar mugunta ta ce, "Kewa wuya, ‘'yar matsiyatan Saudiyya, na san ku ‘yanci rani ne, wallahi sai kin rabu da Habibi, dan ba kalar ki ba ne." Tana magana kamar ta shaƙe ta take ji. Amatullah da hannu take mata nuni, alamun bata san me take faɗa ba. Ci gaba da tafiya ta yi, don ba ta jin za ta ci gaba da sauraron maganganun banza daga bakin Suhailat. Tana ƙoƙarin fita daga falon, Suhailat ta sha gabanta. Kallon kallo suke wa juna, "Sha sha sha, ina magana kina gudu, sai ka ce kin san abin da nake faɗi," ta yi furucin tana dariya. Cikin razani Suhaila ta ji saukar mari a kuncinta, daidai da isowar Ridwan domin duba abin da ya tsayar da matarsa. "Ni kika mara?" Kalmar da ya doki dodon kunnen Ridwan kenan. Suhaila da kuka ta fashe, cikin muryan kuka ta ce, "Habibi, ina mata magana kawai ta mare ni, ban mata komai ba, kuma hannunta da zafi, wallahi zan rama ne ka shigo." Saka yatsarsa ɗaya a baki ya yi, yana juya ƙarfin hali irin na Amatullah. Kana cikin rarrashi yake faɗin, "Akasi aka samu, na manta ban gaya miki ba, tana da lalurar ciwon hannu. In dai abin ya tashi, in dai akwai fuska kusa da ita, to za ta sha mari wannan fuskar. Wani lokacin sau uku take kai marin, ki yi haƙuri kar ki bari Hajiya ta sani." Kama hannun Amatullah ya yi suka fice daga falon da sauri. Suhailat riƙe da kuncinta take faɗin, "Wai daman ba mai lafiya ya auro ba?" Shi kam ta da motarsa ya yi tare da sallamar mai gadi da kyautar 5,000. Ya sha godiya sosai daga wajen mai gadi, sannan suka kama hanya. Tafiya yake yana kallonta a sace, ita ma kam a sace take kallon nasa, ganin yadda in kana kallonsa sai ka yi tunanin bai da matsala. Hakan take rayawa a ƙasan zuciyarta. Wato cin mutuncin naki har ya kai ki ɗauki hannu ki mari ƙanwata ko? Ya yi magana yana mai ci gaba da tuƙinsa. Kanta a ƙasa domin ta kasa furta komai, cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, Zagi na take yi, ni kuma ban iya jura zagi ba. Allah na gani, ta yi furucin tana cuno baki gaba. Ta gilas ɗin motar yake kallon bakin nata har ta gama zuba hujjarta. Karkaɗa kai ya yi yana nazarin yadda zai gyara ta. Ki ce ni ma idan na zage ki, zane ni ma za ki yi kenan. Saman labbanta ta ce, kai ai sai dai in barka da halinka, ta yi furucin bata san ya fito ba. Ki bar ni da halina kika ce, ai ko za ki ga abin da zan miki, da ni kike magana. Ya ƙara zancen yana haɗa rai. Tsoro ya kama ta sosai don ba ta yi zaton zai ji abin da ta faɗa ba. Daga can ɓangaren Alhaji Isa Sharifai, shi da amininsa wajen ƙarfe 4 na yamma jirginsu ya tashi daga Legas zuwa Abuja. Daga can ɓangaren Alhaji Abdullahi kuma cikin jin daɗi ya je duba Umar a gidan ɗan sandan da aka kai shi. Hira suke yi sosai da shi da Umar, cikin jin daɗi yake kallon abokin nasa tare da tambayar ya su mami suke. Nan fa ake ba shi labarin halin da su mami suke ciki. Cikin tafarfasar zuciya ya ce, wato mijin Basma abin da ya yi wa mami na kenan, to wallahi zai san ba a taɓa uwata a zauna lafiya. Ya yi furucin cikin tafarfasar zuciya. Dr. Abdullahi da Aminu rarrashinsa suke suna mai bashi haƙuri akan yarda da ƙaddara. Kuma kada ya ce zai yi fito na fito da mahaifinsa. Da ƙyar da rarrashi ya ce su kira masa layin Fauziya. Dr. Abdullahi miƙa masa wayar ya yi domin ya saka nambar Fauziya ɗin. Yana sakawa ring ɗaya ta ɗaga. Cikin kuka ya ce, Fauziya, ni ne Umar. Da fatan kuna lafiya. Ina mamina da kakata da Yasmin ɗina, har Firdausi da Safiya. Ya yi furucin cikin ƙwacewar kuka. Daga can ɓangaren zumbur ta tashi tsaye, tsalle ta daka kafin ta ce, Wayyo daɗi, yaya Umar, sun sake ka ne, don Allah ka ce min an sake ka, kowa yana lafiya lau. Mami ma yanzu haka gidanta zan je, ta yi furucin cikin muryan kuka. Fauziya sun sake ni, amma gobe Monday za a ba da beli na, don haka ku kwantar da hankalinku. Insha Allah cikin satin nan zan dawo gida. Sun daɗe suna waya cike da kulawa, daga bisani suka yi sallama. Amatullah kam gidan su Mansur suka zarce, suna isa tun daga bakin gate jami'an tsaro ke musu sannu da zuwa, tare da buɗewar duwan babban gate ɗin gida. Ba su bari ya buɗe motar ba, bayan ya yi fakin su ne suka buɗe masa. Har Amatullah ɗin, fita daga motar suka yi shi da Amatullah, sam ba su lura da Mansura da ke kallon su ta miro ɗin falo ba. Kallon su take idanunta cike da hawaye, ganin sun doshi hanyar shigowa, ita kuwa daga ciki ya sanya ta hanzarta fita daga wurin. Cikin hanzari ta yi ciki. Ridwan na gaba, Amatullah na binsa a baya. Kallon ƙeyarsa take yadda yake tafiya cikin ƙasaita har suka ƙarasa falon. Cin karo suka yi da Larai da Mama sun fito daga ɗaki tare, hakan ya sa cike da ladabi suka yi gunsu suna mai durƙusawa domin gaishe su. Da far'a suka amsa, Mama fuskar ta ɗauke da annuri ta ce, lallai na yadda aure na gyara mace. Ji yadda yarinyar nan ta yi fresh, ‘'yan kwana biyun nan da ta yi a gidan angonta, kunya ce ta kama Ridwan. Hakan ya sanya shi sosa ƙeyarsa yana mai yin ƙasa da kansa. Ita kuwa Larai na ganin hakan murmushi ta yi domin gani take Ridwan ya baje angwanci da Amatullah. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.